محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Yau ma cikin taimakon Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 26 ne ko watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da miladiyar Annabi Isa yau 18 ga watan Septemba 2025. Muna roƙon Allah ya sa da abin da za mu faɗa mu dinga aiki da shi, abin da ya kamata mai izina da shi a cikin tarihin sahabbai ya zama muna lura da shi, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya fara da maganar Asha Abu Talha hayatahu sa'iman mujahidan. Abu Talha, Allah ya ƙara masa yadda, ya rayu a matsayin mai azumi mai yin jihadi. Wa mata kadhalika sa'iman mujahidan, kuma ya rasu yana mai azumi yana mai jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Arafa Zaid bin Salim Najjari al-Mukanna bi Abi Talha anna Rumaysa bint Milhan an-Najjariya al-Mukanna bi Umm Sulaimi qad wadat ayyaman. Abu Talha al-Ansari, mutumin Madina, wanda asalin sunansa shine Zaid bin Sahal, amma ana mashi alkunya da Abi Talha. Lokacin da ya ji labarin cewa Rumaisa'u, ina jin shi ne Bahaushe ke cewa Rumaisa'u ko Rumaisa'u sunanta, binti Milhan an-Najjariya, ana mata alkunya da Ummu Sulaimin. Da ya samu labarin cewa ta zama bazawara bayan mijinta ya rasu, fastaqara farahan li hadha al-khabar, sai farin ciki da wannan labari. Farin cikinsa shine saboda yana ganin zai samu mata mai hankali da zai aura, kuma dukkansu da shi da ita ɗiyan ƙabila ɗaya ne. Shi Zaid bin Salim an-Najjari, ita kuma Rumaisa'u binta Milhan an-Najjariya. Wala garwa na mace ba mamaki ba ne. Faqad kanat Ummu Sulaimin sayyidatan hasanan razanan. Ummu Sulaimin ta zama mace ce wadda take shugaba mai kyakkyawar ɗabi'a, sannan razihatul aqli, mai rinjayen hankali, ma'ana tana da cikakken hankali. Muktamilatar sifati, tana da kyakkyawar sifa cikakkiya. Samun mace mai cikakken hankali ba ƙaramin aiki ba ne. Shi sa aka ce razihatul aqli, to za ka bincika halayenta, ɗabi'unta sun bambanta da sauran mata gama gari. Kamar da kowa ya sani, mata kamar da aka faɗa a hadisi, na isatu aqlin wa dini, suna da tawaya a hankalinsu, suna da tawaya a addininsu. Tawaya su a addini shine akwai lokutan da ba sa sallah. Ko kuma namiji kullum kana sallah, ko rashin lafiya kake ba kai sallah, su fa akwai lokutan da suke hutu, ba addinin su ya tawaya a nan. Suna da tawaya a ɓangaren hankali. Idan kai mu'amala da su za ka gane haka. Idan ka binciki mata mafi yawa ba ka gan su haka, amma ba wai duka ba. Akwai matan da ake samu sun fi wasu mazan hankali, amma ana magana ne akan majority. Idan misali aka ce mata suna da ƙarancin ko kuma tawaya a hankalinsu, to sai ka ɗauka a cikin kashi 100 kila 90 su ne suke da wannan tawayar. Za a samu 10 wanda suke da cikakken hankalin da sun mafi wasu mazan. Ba ku cewa maza suna da cikakken hankali, to.
Za ka samu kila 90 ne suke da wannan cikakken hankali, amma ba a samu kila kashi 10 ko 20 wanda suna da tawaya a cikin hankalinsu. Kuma za ka gane tawaya hankali ta mata, za ka ga idan mace misali tana zaune da mijinta, sai ce zai ɓaro mata abokiyar zama, shine kishiya. Ba ka san Allah ne ya ce a yi, kuma ka san ba ka da ikon ta hana, ba ka da ikon ta sa, amma za ka ɗaga hankalinta har sai ta yi abin da za ta bar gidan, ita kishiyar ta shigo. A ba akwai ba ka kamar miji a nan. Ko kuma wata kaga tana gidan aure, amma wata matar an sako ta, amma sai ta ringa shawara da ita, har ma tana ba ta magungunan maganin mallakan miji, kuma ta yarda ta karɓa. Ba a ce namiji ne ba zai karɓa ba, in kina da mallakan miji ne sai kika bari ya sako ki. Ba akwai matan masu da ƙarancin hankali, ta yarda ta ɓata wa mijinta rai har ya sake ta, ta fita ta bar wa matar mijin, wai saboda tsananin kishi. Ka ga daga ruwa ba akwai rashin hankali a ciki. To shi yasa idan ka ba an ce mace raza haka da aƙalli, to ita duk ba ta da irin wannan abin. Akwai matar da za ka ga idan mijinta zai aure, dole babu daɗi, za ta ji damuwa, amma ba za ta yarda ta yi abin da har za a rabu da ita saboda wata ta shigo ba. Za ta kwantar da hankalinta, ta kwantar da kai, ta addu'a, Allah ka cire min wannan abin da yake damuna. Manzo Allah zai aure matarsa Ummu Salama, ai ga mishi ta ce, ya Rasulullah, ina da kishi. Ta ce zan miki addu'a. Sai annabi mata addu'a, Allah ya cire mata wannan bakin kishi. Kishi shi kishi dole ne, amma bakin kishi shine wanda ba a so. To a taƙaice dai ita Rumaisa'u tana da cikakken hankali kuma tana da cikakken kamala. Ba abin da kasan ana buƙata na cikar siffa ta mace ta haɗa. Saboda haka da Abu Talha ya ji labarin mijinta ya rasu ta banda bazawara, fa azama ala an yubadira ila khidbatiha qabla an yasbiqahu ilayha ahadun, sai sauri don ya je ya neme ta kada wani ya riga shi. Mimman yatmahuna ila amsalha min an-nisa'i, saboda akwai mutane da yawa daga waɗanda suke neman irin ta daga mata. Wa kana Abu Talha ala siqatin min anna Ummu Sulaimin lan tu'sira alaihi ahadan min talibiha. Shi Abu Talha ya tabbatar cewa ita Ummu Sulaimin ba za ta zaɓi wani daga cikin manemanta ta bar shi ba. Me yasa? Fa huwa rajulun muqtamilur rujulati marmuqul manzilati fa'il sarwati. Mutum ne wanda yake mai matsayi mai daraja a cikin al'umma, sannan mai kuɗi ne shi. To ba ku ba za a yi mace ba ganin mutum mai daraja zai ta auri wanda ba shi da daraja, ko tana kallon mai kuɗi ta auri talaka. To shi ya haɗa gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. Saboda haka huwa ila zalika farisu bani Najjar, sannan kuma mayaƙi ne gwarzo, wa ahadu rumati Yasrib al-ma'budin, sannan mutum ne wanda ya kware wajen iya harbi, wanda ana ƙirga shi a cikin kaɗan wanda suka iya harbin kibiya. Ma ba Abu Talha ta ila baiti Ummu Sulaim, dan haka Abu Talha ya tafi zuwa gidan Ummu Sulaim. Fa bima huwa fi ba'd tariqihi tadhakkara, a cikin hanya yana cikin tafiya kafin ya je gurin ta sai ya tuna anna Ummu Sulaimin qad sami'at min kalami hadha ad-da'iyat al-makki, ayyana mai riko da addinin iyayensa ne da kakanninsa, kuma ya bijirewa addinin da Mus'ab bin Umayr ya kawo Madina, shine addinin manzon Allah. Ba ka sai ke ganin kuwa in ya je zai iya aurata to addinin ta shi ma addinin sa na gargajiya. Yace alam yakun zawjuha allazi tuwfiya anha an Muhammadin wa da'awati Muhammadin, wato ya rabu da da'awa annabi, ma'ana yana magana akan mijinta da ya gabata. Baba Abu Talha manzila Ummu Sulaim wasta'adana alaiha fa aznat lahu wa kana ibnuha Anas hadiran. Sai nemi izinin shigowa wajenta, sai mishi izini. A lokacin ɗanta Anas ɗan Malik yana nan. Don haka fa'araba nafsahu alaiha, sai ya bijirar da kanshi a gare ta cewa yana neman auren ta. Faqalat, sai ta ce, inna mislaka ya Aba Talhata la yuraddu, ai mutum irinka mai cikar kamala, mai kwarjini, kuma attajiri, mutumin kirki, ai ba wanda za a yi mace ta ce ba ta san shi. Lakin neman aka zawwajaka fa anta rajulun kafir, amma sai dai fa ni ba zan taɓa iya auren ka ba bayan kai kafiri ne, ba karɓa addinin musulunci ba. A zama Abu Talha anna Ummu Sulaiman fata'ammara alaihi bi zalika wa annaha qad asarat alaihi rajulan akhara akthara minhu malan. Da ya ji wannan magana tata, Sai yake zaton cewa ta faɗi haka ne don ya zama ta irin waske masa ɗin nan. Kila tana da wani mutum da take so ta aura wanda ya fi shi kuɗi, tunda kowa ya sani mata suna son kuɗi. Mata su mahaɗin su ma ai dama kuɗi ne ko? Yasa aka ce ita dan mace kyakkyawa ce, sai dai in bata samu wato ta sha ta ci ta ƙoshi ba. In ka mace a firgice, to za ka samu kuɗi bai wadace ta ba ne. To shi yasa su ba a haɗe suke. Shi yasa ga Allah ce zai nasu hubu shahawat min nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati. Su a haɗe suke. Shi yasa ga suna da tsananin son kuɗi sosai. Eh, don haka mu ma duka muna son kuɗi, amma su nasu daban ne. Eh, Allah ya ba mu masu albarka. Ba haka sai fara tunanin wataƙila ta samu wanda ya fi shi kuɗi ne, sai take so ta waske ta fake da maganar addini. Ina fata na ganewa. Da haka da ya haka sai ya ce mata, faƙala ba sai ce wallahi ma hadha allazi yamna'ukum minni ya Ummu Sulaim. Sai ce a'a Ummu Sulaim, ba wannan ne ya hana ki aure ni ba. Qalat, sai ta ce wa man allazi yamna'uni idan, to menene ya hana ni auren ka in ba wannan ba? Qala, sai ce al asfaru wal abyad, az-zahab wal fidda. Yace naira da dala. Eh, ya ce kuɗi ne kike da wanda ya fi ni kuɗi, amma kan kada ki fake nan da wani magana addini. Qala, ta ce az-zahab wal fidda, kuɗi ne zinari da azurfa. Qala na'am. Yace eh. Qala, sai ta ce ban a'a, inni ushiduka, ni ina shaida maka, ina tabbatar maka ya Aba Talha, fa Aba Talha, wa ushidu Allah, ina shaida wa Allah wa rasulahu da manzansa, annaka in aslamta, haƙiƙa in ka musulunta, raditu bika zawjan min ghairi zahabin wala fiddati, na yarda ka zama mijina babu zinari ba azurfa, babu naira ba dala ba fanstalin ba sefa, na yarda ka zama mijina. Wanda amci islamaka li maharan, kai musuluncin kama shine sadaki na, kaka bani ko sisi. Domin su a zamanin idan mutum zai aure mace zai iya ba ta wata gona tashi, kamar yanzu na cikin wani kamfani, sai ka ce to wannan kamfani na shine sadakin ki, haka suke yi. Ka ce to idan ka yarda ka musulunta, to wannan musuluntar ita ce sadaki na, na yi maka komai, ba na son kwandalarka. Amma in sami Abu Hurairah kalam Ummu Sulaimin hatta sarafa zihnuhu ila sanamihi allazi ittakhadahu min nafis al-khashabi. Yana jin wannan magana ta Ummu Sulaim, ba soyayya ta koro shi, ya ga mace kyakkyawa, mace mai hankali irin wanda yake burin ya aura. Ga shi kuma ta yarda ta aure shi, amma sadakinta mai tsada. Ta ce musuluncinsa kawai shine sadakinta. Kawai sai ya tuno da gunkinsa da ya tanade shi yake bauta masa, wanda ya kera shi da lafiyayyen itace. Wa khassa nafsahu kama kana yaf'alu sadatu min qaumi, yake bance shi don kansa, don buƙatar kansa, kamar da manyan mutane suke yi. Bayan gumaka manya da ake zuwa gurinsu, to kuma sukan aje gunki ɗan ƙarami a gida, su ƙawata shi, su gyara shi, suna shafa masa turare da mai, suna mishi ƙawa, saboda buƙatar gaggawa ta taso ba sai an je wajen wancan manyan ba. Lakin Ummu Sulaim aradat an tadruqa al-habiba wa huwa ma zala hamiyan فأتبعت تقول ألست تعلم يا أبا طلحة أن إلهك الذي تعبده من دون الله قد نبت من الأرض؟ أم سليم sai zama take so ta wato ta amfani da damar da take da ita. Ba dama ta samu za ta musuluntar da wani babban mutum, sai ta fara bujuro mishi da magana, take cewa alasta ta'lamu ya Aba Talha, shin Aba Talha baka sani ba, anna ilahaka allazi ta'buduhu min dunillahi, wannan ubangijin naka da kake bauta ba Allah ba, anna baka min al-ardi, ba da ƙasa ya fito ba ne, ai itace ne wanda ya kullo daga ƙasa. Fa qala bala, sai ce haka ne. Qala, sai ta ce afala tashkuru bil khadar wa anta ta'budu juz'a shajaratin ja'alta ba'dahu laka ilahan bainama ja'ala ghayruka ba'dahu al-akharu wuqudan lahu. Shin baka jin kunya a ranka ka ɗauki wani itace kana bauta wa sashinsa, a lokacin da ɓangaren wannan itacen da ka bauta wani kuma ya ɗauke shi ya mai da shi makamashi yana hura wuta da shi, ya tsale bilanihi yana hura wuta da shi?
Aw yakhbuzu alaihi ajinahu, ko kuma yana dafa gurasarsa. Innaka in aslamta ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, in ka musulunta, raditu bika zawjan wa la uridu minka sadaqan, na yadda kai mijina ne, ba na buƙatar sadaki a wurin islam in ba musulunci ba. Qala, sai ya ce, wa man li bil islam, to ya zan shiga musulunci? Qala, ta ce, ana laka bihi, ni zan nuna maka yadda za a yi. Qala, sai ce, wa kaif, yaya? Qala, ta ce, tantiqu bi kalimatil haqqi, tantiqu bi kalimatil haqqi, kai furuci da kalma ta gaskiya. Fa tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Summa tamdi ila baitika fa tuhaddimu sanamaka summa tarmi bihi, sai ka tafi gidanka, wannan gunkin naka ka je ka kakkarya shi, ka jifa da shi. Fantalaqat asariru Abi Talhata, sai Abi Talhata sai goshinsa ya haske ko kuma fuskarsa ta nuna wato farin ciki. Wa qala, sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba musuluntar da shi. Sun tazawwaja min Ummu Sulaimi, sannan sai ya aure da Ummu Sulaimi. Fa kana al muslimuna yaquluna, musulmai sun kasance suna cewa, ma sami'na bi maharin qattu kana akrama min mahar Ummu Sulaimi. Suna cewa mu taɓa jin wani sadaki ba da ɗai mafi girma daga sadakin Ummu Sulaimi. Wacce za a bata gona, wacce za a bata kuɗi, wacce za a bata dabbobi, shine sadakinta. Ita sadakinta shine shiga musulunci. Wani sadaki ne wannan? Faqad ja'alat sadaqaha al-islam, sadakin shine musulunci. منذ ذلك اليوم in bara Abu Talha ta liwa'il Islam, tun daga wannan lokaci Abu Talha ya zama ya shiga cikin tutar musulunci. Wa baqatihi al-fazzata kullaha fi khidmatihi, sai sanya dukkanin wani iko da dama ke da ita domin taimakon musulunci da hidimar musulunci. Fakana ahadu saba'in allazina bay'u rasulullahi bai'atul aqabata, ya zama ɗaya daga cikin mutum 70 da suka yi wa manzon Allah mubaya'ar Aqaba da ake faɗa tun annabi yana Maka bai hijira ba. Bayan Mus'ab bin Umair ya haɗa musulunci a Madina, musulunci ya fara ƙarfi, aka yi delegation wajen mutum 70 suka taho Makka, suka ba manzon Allah, suka mishi wannan mubaya'a. Wa ma'ahu zawjuhu Ummu Sulaim, a tare da shi akwai matarsa Ummu Sulaim, suka manzon Allah mubaya'a. Sannan wa kana ahadan muqaba'il 12 allazina amarahum ar-rasul alayhi salatu wassalam fi tilka al-lailati ala muslimi Yasriba. Sannan ya samu dacewa yana cikin mutum 12 muqaba'u na manzon Allah wanda ya wakilta su akan musulmin Madina. Musamman manzon Allah yana da tsari, ba labarin abu sakaka. Madina an samu musulmi da yawa, kuma zama bai riga ya hijira ba. Naka dole ya tsara shugabanci na waɗansu mutane masu hankali, masu daraja, wanda duk abin da taso za a rinka zuwa gurin su domin neman mafita ko shawara. Naka shi Abu Talha yana cikin wanda Annabi sallama ya zaɓa. ثم إنه شهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مغازيه كلها. Sannan shi Abu Talha ya halarci dukkanin yaƙoƙin da aka yi tare da manzon Allah. Bayan manzon Allah ya hijira ya kuma Madina, to duk wani yaƙi da kasan an yi tun daga Badar ula, Badar Thaniya ko da ainihin Uhudu da sauran yaƙoƙi kaf, Abu Talha tare da manzon Allah ya yi. Inna ma huwa kuma wa abla fiha asharaful bala'u wa a'azzahu, ya yi bajinta, matuƙar bajinta a cikin dukkan yaƙoƙin da ya faru da manzon Allah. Lakin na a'azama ayyam Abu Talha ma'a Rasulullahi inna ma huwa yawm Uhud, sai dai babbar rana tare da Abu Talha a gurin manzon Allah shine ran da aka yi yaƙin Uhud. Wa ilayka khabaruhu fi zaka al-yawm. To rana ka ji labarin abin da ya faru a wannan rana ta yaƙin Uhud. Ahabba Abu Talha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hubban khalaqa sharafa qalbihi. Abu Talha ya so manzon Allah so mai tsanani, son da ya cakuɗu da dukkanin abin da yake cikin zuciyarsa, ma'ana ya yi fana'i. Wajara majarar damin uruki, sannan san manzon Allah ya cakuɗantu da dukkanin jini da jijiyar Abu Talha.
Fa kana la yashba'u min an-nazar ilayhi. Abu Talha ya zama bawa ƙoshi da duba da kallo zuwa ga manzon Allah. Wala yartawi min al-istima'i ila azab hadisihi. Abu Talha baya ƙoshi daga sauraron baɓaɓen kalaman da suke fitowa daga manzon Allah. Wa kana idza baqiya ma'ahu jasa bayna yadayhi. Ya kasance idan ya zauna ya wanzu tare da manzon Allah, yana durƙusa a gaban manzon Allah. Idan wanda suka ce durƙusu haramun ne, shine su bai fahimci waye manzon Allah ba, ko bai fahimci me yasa manzon Allah ba. Bi matsayinsa daban, so matsayinsa daban. Ai kana bin mutum ko ba ka san shi. Yanzu yau idan shugaban kasa ya kafa doka, ko muna so ko ba na so, za mu bi ta. Yau da aka ce an kawo sabon kwamishinan 'yan sanda, ko kafiri ne ya kafa doka, ko muna so ko ba na so, za mu bi. Amma muna son shi? Kafiri ne, ba ma son shi a zuciyarmu. Amma shi bi mai amfani shine ka bi wanda kake so kake ƙauna. Ba ka ji kana bin sa, zuciyarka tana farin ciki, tana daɗi, ko da inda ya tura kan gurin da za ka halaka ne. Amma da ba ka so, in ya ce ka bi shi, ba ka bi shi don ba ka so, amma zuciyarka ba ta maka daɗi. Wancan me yasa aka ce kada ka aura maka wanda ba ka so? Saboda in ka aura mata wanda ba ta so, ba za ta iya bin shi ba, domin innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In kuma ta ƙi bin shi, ba ta halaka. Shi sa suka ka aura yarka wanda kake so don ta ji daɗin bin sa. Sai dai in wanda kake son ya zama ba mutumin kirki ba ne, a matsayin ka na uba ka gano wancan ko mutumin kirki ne, to za ka iya haɗa ta da mutumin kirkin, domin in ta aure shi a hankali a hankali za ta so shi. Saboda ita mace in dai za ta samu kyakkyawar mu'amala da miji, ƙiyayya ta ba ta dawwama. Nan da sai ka nemi wannan ƙiyayyar ma ka rasa. Haka ringa yin dariya in ta tana abin da ta mijin wani lokaci. A taƙaice dai a nan za mu ji an cewa hubba makhamar sharafa qalbihi, soyayya da ta cakuɗu da zuciyar Abu Talha. A ba ana magana so ne a nan, amma baya gajiya da kallon manzon Allah, baya gajiya da sauraron maganar manzon Allah, amma na cewa raina fansa mai gare ka manzon Allah. Falamma kana yawm Uhud, lokacin da ranar Uhud ta zo, in ka shakar muslimuna an Rasulullahi, kamar da kowa sani, ranar da aka yaƙin Uhud an samu jarabawa. Annabi ya tsara yaki, ya ware mutum 50 ƙarƙashin Abdullahi bin Zubair, ya ce ku hau wannan jabal Rumat, yana nan a Madina. Ku hau nan, ko me za a yi ka kusa ku tsaya da kibiya, ku ringa ruwan kibiya ta sama. A nan aka fara koyon yaƙin sama. Duk wani yaƙin ba an hau jirgin sama ana mazala ne ya fara koyar da shi yaƙin sama ba, mazala ne duk duniya shi ya fara yin shi. Sannan musulmi ya ware masu dawaki, ya ware masu tafiya da kafa, ya ware masu takubba, haka ya tsara. To da aka zo aka fara yaƙi, sai Allah ya ba musulmi nasara. Don nasarar nan ana samun ganima, musulmi suna guduwa, ana tattake su, ana ƙwace abubuwan da suka bari. Sai na saman nan suka ce me yake jira? Mu mu je mu sauka mu ɗebi ganima. Abdullahi bin Zubair ya ce a annabi ya ce kada mu sauko ko an yi nasara ko ba a yi nasara ba. Suka ce a ina to ai wannan ai annabi ya faɗa ne saboda ai ba nasara ta samu ba ganima, mu je mu kwashi rabon mu. Suka sauko. Ashe a bayan dutsen akwai Khalid bin Walid, lokacin bai musulunta ba. Waɗannan su ne matsalar shi, ko ba sun kauce sai ne kawai sai ya bai ya hau kan dutsen. Su sa Abdullahi bin Zubair da suka ƙi saba umarnin manzon Allah, ya bi ta kansu ya kashe shi. Bayan ya kashe su, ya shiga cikin musulmai, sai ya shiga ya ɗibar ganima, aka ci gaba da saransa, ana suka, ana kashe na kashewa, sai ba a kashe musulmi saboda 70 a wannan ranar. Ba a lokacin da bala'in ya bala'i, ga musulmai sun taho ta baya, can kuma na gaba da musulmai suka bi su, da sai ga musulmi ana kashe su ta baya, sai suka jiyo, sai aka sa musulmi a tsakiya. Da Allah ya haɗa mu, sara ake, ana suka, ana duka, musulmi suka fi motsi, wasu suka rasa inda ba su, wasu ma gaba ɗaya suka kauce, suka manta da ina manzon Allah yake. Ba daidai wannan lokacin ana kaza ilayhi mushrikuna min kulli janib, da haka sai mushrikai suka zagaye manzon Allah ta gabas, yamma, kudu da arewa, ba manzon Allah a tsakiya, ba wanda suke nema. Wa suka fito su kashe manzon Allah? To ba shi ba. Haka fa nan sai mai takobi, mai kibiya, mai mashi, kowa ka gudunmu sai kenan shi burin face shi ne kashe manzon Allah. Ba a wannan lokacin washajju a fakasaru ruba'iyatahu washajju jabinahu. A wannan lokacin aka samu wanda ya karya haƙorin manzon Allah. Haƙorin manzon Allah da kake gani sai da aka karye shi.
Saboda zuwa abin da manzon Allah ba aka karya haƙorin gaban manzon Allah aka fidda shi. Saboda annabi ɗan gatan Allah ne. Sai Allah ya matso da ɗaya haƙorin, sai ya matso, sai aka samu shirya. In annabi ya dariya sai ga kyau kamar ba na san aka halicce shi. Sannan suka ji wa manzon Allah ciwo, an ce kwarkwaron da yake kan manzon Allah, mun san abu ne, hula ce ta ƙarfe da aka da kiwon wannan kwarkwaron sai da ta nutse a cikin jikin manzon Allah. Jinin manzon Allah sharrar yana fitowa nan kuma ta manzon Allah ko ina jini ne ya jiƙa manzon Allah. Sai na Abu Allah fara masa yadda ya ce abin mamaki, Ubayy bin Jarrah Allah fara masa yadda ya wata bajinta. Sai na Abubakar ya zo zai kama hulan nan ta ƙarfe ta manzon Allah ya buɗa ta don ta fito daga cikin inda ta shiga cikin naman manzon Allah. Abu Hurairah sai ce ka sai na Abubakar ɗan kauci, ba na son wajen kamawa a ja annabi ya ji ciwo. Kawai sai sa haƙorinsa nan gefe ya kama wannan ƙarfen ya ja da ƙarfi, yana cirewa daga cikin inda manzon Allah ya shiga, haƙorinsa yana ɓallewa. Sai jini sha, sai kuma ɗaya gefen ba kuma ka sai ya ko to sai kuma ɗaya gefen ya sa nan gefen ɗaya haƙorin shi ma ya kama, shi ma ya tizge haƙorin, ya tizge nan take. Su manzon Allah ne a gaban su. To a wannan lokacin aka zago manzon Allah aka je masa ciwon nan, hatta annal murdifina arjafu bi anna Muhammadan qad qutila. Har sai da zama a wannan lokacin mutane daga cikin maƙaryata suka dinga waƙa cewa ai an kashe manzon Allah, ai gashi nan tsakiyar su ai sun gama da shi. Azaba muslimuna wahanan ala wahan. Jin cewa an kashe manzon Allah sai sabo su fara yin rauni, domin ka fito don ka taimaki manzon Allah kuma ka ba an ce an kashe shi. To nan ma wasu ma sai suka fara fantsama suna ƙara tafiya. Wa ɗau zuhurahum wa ala Allah, suka juya baya, wasu suna guduwa. Inda zalika lam yasbut ma'a rasulillahi ghayru nafarin qalilin. A wannan lokaci ba wanda suka tsaya a gurin manzon Allah sai mutane ɗan kaɗan, ba su ba ƙirga ba. A cikinsu kuma akwai Abu Talhatar Ansari, wannan da muke magana a kansa. In tasaba Abu Talhata amama Rasulullah salawatullahi alaihi ka ɗaukar rasi. Abu Talha ya tsaya a gaban manzon Allah yanda ka san wani dutse ne da ya kafu. Ka san dutse ne ba mai girgiza shi ko? Ba ta Abu Talha ya tsaya a gaban manzon Allah. Yanda ke kawo saran nan ana suka yana tsaye, bainama wa kafan nabiyyi khalfahu ya tatarrasu. Ya tsaya a bayan manzon Allah, me yake yi? Kwari da bakarsa, dama ƙwararre ne wajen iya harbi. Shi Allah muke ta baiwa, in dai ya harba sai ya samu. Za kawai sai ya tsaya a nan ya ci gaba da aikinsa, yana ɗauko kibiya ya sa a kwari ya harbi kafirai, haka ya dinga yi. ثم وتر أبو طلحة قوسه التي لا تفل وركب عليها سهامه التي لا تخطئ وجعل يزول بها عن رسول الله. أبو طلحة فبيرنج حرب كبيري yana ruwan wuta har sai da kibiyoyi su kare gaba ɗaya, ba kuma kafirai ba su kare ba. Wa kana annabi alaihi salatu wassalam yataqarrabu an khalfa Abi Talha li yara mawaqi'a sahabihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam har na leƙowa ta bayan Abu Talha don ya ga ina kibiyar shi take samu. Shi yana gaban manzon Allah ya ja tinga, ba gudu ba ja da baya, duk bala'in da zai zo kai ya samu annabi ne ya same ni. Ya zara takobi, ya zara kibiyar yana harbawa har suka ƙare. Annabi yana leƙowa ta bayan sai ya ga suwa da wa yake harba. Amma saboda son da yake wa manzon Allah, wa yaqulu yana cewa bi abi anta wa ummi la tushrik alaihim fa yusibuka. Fansa fansa raina, uwata da ubana fansa ne a gare ka ya manzon Allah. Ka daina ɗagowa kada su harbo wani abu su same ka. Shi ba fashi yake yi ba. Inna naharu gona naharika wasu gari gona sadarka, wuya na gashi na ba da shi, na wuyan ya tsara naka, ƙirji na ya tsare kirjinka. Waje ilu fidaka, na sanya fansa a gare ka, ba abin da zai aka harbo ya kuma ya same ka ne ya same ni. Wa kana ar-rajulu min jundil muslimina yamuru bi rasulillahi hariban. Sai ga wani mutum daga cikin musulmai ya zo yana gudu zai wuce su manzon Allah. Wa ma'ahu Ju'fatu min as-sahami, amma tare da shi akwai wannan abin da ake sa kibiya a ciki, ya sunan shi? Dan kurcin nan, kwari, akwai kwari a ciki kuma da baka a cikin sai ita ce baka ko kibiya baka ita ce wannan ko ana san mai yake mai zaman ba shi cikin gari. To sai annabi ya hango shi ya wuce da wannan kibiyoyi a cikin wannan kwari ɗin. Fauna bi alaihi nabi, sai annabi sallama ya kira shi wa ya kula ya ce da shi unsur saha maka bayna yadu Abi Talha, jeho Abu Talha wannan kibiyar naka, wala tamda biha hariban, kada ka wuce kana gudu. Wa ma zala Abu Talha yunafihu an Rasulullahi hatta kasara salasa aqwasin. Annabi sallama Abu Talha bai wuce ba yana harba kibiyoyi, wannan sun kare a ba shi waɗansu ya sa, yana ta ruwan wuta, yana ta barbaɗin bala'i, yana kashe arna, har sai da ya karya wannan baka ɗin, sai ya karya guda uku. Ka san wuta ta wuta, kamar yanzu ne a ce a baka mashin da kana harbawa wuta ta ƙare, harsashi ya ƙare, ka ƙara karɓo wani ko ba haka Abu Talha yana kare manzon Allah. Wa qatala ma sha Allah an yaqtula min jami'il mushrikina, ya kashe wanda Allah so kashe daga rundunar mushrikai. Sannan da wata ma'arifatu wa sallama Allah nabiyahu wa sarahu bi sawmihi, har Allah ya sa yaƙi ya ƙare, kafirai suka watse, Allah ya kare annabinsa. Wa kama kana Abu Talha jawaban bi nafsihi fi sabilillah fi sa'atil ba'as, kamar da Abu Talha ya zama jarumi fi sabilillah a lokacin da ake cikin wato bala'i, faqad kana akasara judan bi malihi min mawaqif bazali, haka kuma ya zama mai baiwa ne, mai kyauta ne da dukiyarsa a lokacin da ake buƙatar ya bayar. Min zalika, yana daga cikin baiwarsa, annahu kana lahu bustanu, yana da wata gona min nakhilin wa a'nabin, a wannan gona akwai dabinai, akwai inibobi. Lam ta'rif Yathriba bustanan a'zam minhu shajara, babu wata gona a Madina, lambu mai yawan itatuwa da kayan marmari a Madina, ba san wata gona irin tasa ba. Wala a ɗaya samara, ga daɗin ƙwayan itatuwa, wala abin ma'an, ga ruwa mai daɗi. Ka san a bana ba samun ruwa mai daɗi ba ƙaramin aiki ba ne. To gona Abu Talha ta tara duk abin da ake nema nema. Wa bima kana Abu Talha yusalli ta aqwa'ihi qalilati, Abu Talha Allah ƙara masa ya yana gona, yana ƙarƙashin inuwoyin wannan gona. Asaran tibahahu ba'irun a gharibin a khabarin launi, sai ga wani tsuntsu ya wuce ta gabansa mai koren launi, irin wato mai abin sha'awa ɗin nan, wato bakinsa kore ne shi wannan tsuntsun, a hamarar mai wato yana da koren launi wani sha'awa. Sannan a hamarar mai ƙari yana da dogon baki wanda yake ja. Kasan Allah yana da halittu iri-iri, tsuntsaye suna daga cikin halittu masu ɗebe kewa, musamman in kana lambu ko kana shaƙatawa, ka ji wannan tsuntsayen suna kuka, da shi ma ƙarin wata ni'ima ce da farin ciki. To sai ga irin wannan makabbabar rajulaini, sai gan shi wato shi wannan tsuntsu da ainihin ƙafafuwansa su ma a rine suke, su ma suna da wani launi daban. Wa qad ja'ala yatarafabu ala afwar shajarati qariban mubarridan mutaraqisan fa'ajabahu manzarahu wa sabaha bi fikrihi ma'ahu. Ya shagala yana kallon 'ya'yan itatuwa, ga gona ta yi kyau, ga abubuwa na ban mamaki, yana ta wannan tunanin. Suna ma labisa araba ila nafsihi, kawai yana cikin wannan nishaɗi da farin ciki, kawai sai ya tuno fa iza huwa la yazkuru kam sallah, yana sallah ne sai ya manta wani raka nawa ne kuwa, raka biyu ne ko uku, kaga ne ba ruwa ne ko kabri ko an gama. Kuma wannan tunanin da ya yi saboda kallon abubuwa na ban mamaki da jin daɗin rayuwa ya shagalar da shi, ya fara tunanin raka'atai ne salasan la yadri, raka biyu ko uku bai sani ba. Amma in faraga min salati wa fara ba ala rasulullah, yana gama sallar su bai zame ko ina ba sai gurin manzon Allah. Wa shafalahu nafsuhu allati sarafaha al-bustan, ya kai kukan ransa da gona ta shigar da shi, wato Kamar kai ne ka ci ka ni zuwa na zama iri na yi rauni, musamman ban iya faɗa ba. Abin kamar irin mu ne sai ta wannan wasu irin lalata ce ta samu ni haka, sai kai kukan sa wurin manzon Allah. Wa shajarul warif wa ɗayruhu gharibu an salati, sai ce gonarsa da bishiyoyinta domin tsuntsu da gani mai kyau ya shagalar da shi, bai san ma sallah raka'a nawa ba. Sun maƙala lahu, sai ce manzon Allah, ushhid ya rasulullah, ka shaida ya manzon Allah, inni ja'altu hadha al-bustana sadaqatan lillahi ta'ala, wannan gona gaba ɗaya na ba da ita sadaka saboda Allah. La ilaha illallah. Fa ba'ahu hawsu yuhibbu Allah wa rasuluhu, ka sanya ta inda Allah yake so da manzansa. Wannan gona na haƙura da ita. Akan kuma an kai ne ai kawai sai ba kamar zan yi da ba abi ya san zai zuwa gurin lokacin sallah, kaga ya ɗauki mataki. Ba ma ba su imanin su ba irin namu ba ne. Mu kuma ina faɗa imanin sahabbai maganar gaskiya ba irin namu ba ne. Shi yasa ba mu da abin da za mu ce sai mu ce Allah ya ƙara musu yadda. Aisha Abu Talha hayatuhu sa'iman mujahidan. Abu Talha ya rayu yana mai azumi kuma yana jihadi. Wa mata kadhalika sa'iman mujahidan. Ya rayu yana mai azumi yana kuma mai jihadi. Faqad usira anhu annahu baqiya ba'da wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haqiqa an ba da labarin cewa bayan wafatin manzon Allah ya rayu na hawan min 30 aman, kusan shekara 30, sa'iman yana mai azumi. Lam yufṭir illa fi ayyamil a'yad. An ce ba ya cin abinci sai ranakun idodi, babbar sallah da ƙaramar sallah. Haisu ya haramu siyam, saboda an haramta azumi ranar babbar sallah da ƙaramar sallah. Ba nan akwai wata magana. Abu Talha samu manzon Allah ne, ya rayu bayan wafatin manzon Allah yana azumi tsawon shekara 30, ba ya shan azumi sai ranar babbar sallah da ƙaramar sallah. Na taɓa jin wani malami yana wa'azi akan wani mutum yana azumin watan Rajab ya haɗa da Sha'ban, ɗan Ramadan ya zo ya jona, sai ce aikin banza yake yi. Irin masu begen sunnan nan ne ta zamani, ba annabi bai yi ba. To wannan ma annabi ya yi, sun kasa fahimta. Shi aka ce wannan abin sunna ne ko kuma nafila ne, ko ko shi abu da kake kai abin da za ka iya. Idan kai rago ne ba za ka iya ba, ka wani zai iya ba, shi abinsa. Wani mutum ya ce zai sallah tsawon dare gaba ɗaya, in ya zai iya, ba sai haramun ba ne. Amma abin da ake so akwai kuma mutane addinin Allah sauƙi gare shi, kada ka ɗauki abin da za ka takura wa kanka. Yanzu ko sallah ce, fa auna idan mutum ya ringa tsawaita sallah, suka kawo ƙara ko ya Rasulullah, Mu'awiya yana tsawaita sallah. Da ya kira shi manzo Allah faɗa ya shi ce a fartanin anta ya Mu'az, ya Mu'az, kada ka zama fitina a cikin mutane. Ka sani akwai masu rauni, akwai marasa lafiya, akwai kaza, akwai kaza. In kana sallah akwai kaɗai, to ka sallah ko san Qur'ani ba ka sauke ba wanda zai raina ka. Ba na ganewa. Mahallin shahid shine Abu Talha ya rayu shekara 30 yana azumi ba fashi, sai ƙaramar sallah da babbar sallah. Kaga kenan ga wanda yake da iko in yayi, ya yi koyi da sabon manzon Allah. Kada wani mai zaƙin baki da sunan sunna ya hana kai sai annabi bai yi ba. Abu nawa ne annabi bai yi ba ko kuke yi? Ina fata ana ganewa. A daina hana mutane ibada ga waɗanda suka ba su iya. Allah ba mu dacewa. Wa innahu annahu min kutubi hayatu hatta gaba shaykhan faniyan. Aka ce har rayuwar shi ta yi tsawo har ya tsufa, lakin na shaykhufatahu lam tahul dunahu wa duna mawasilati jihad fi sabilillah. Har ya tsufa, tsufansa bai hana shi fita jihadi da takobi ba. Fi tijarar ardi ijma'an li kalimatihi wa izaman li dinihi, saboda ɗaukaka kalmar Allah da goyon ku addinin Allah bai taɓa yin rauni ba. Tsufa ba hana shi ɗauki takobi, in dai an buga gangan yaƙi zai fita. Min zalika anna al-muslimina azamu ala ghazwatin fi bahr fi khilafati Usman bin Affan. Yana daga cikin lokacin da ba musulmi ya tafi yaƙi a cikin ruwa. Kun san a duniya an ce wanda ya fara samar da sojojin ruwa shi ne sai na Usman. Ya fara samar da wannan sai na Usman. To a lokacin da za a wannan yaƙin, fa qala lahu abna'uhu, sai bayan Abu Talha suka ce masa lokacin da za a je yaƙin nan a cikin za a hau kogi, aka kaba Abu Talha ya uddu nafsahu lil khuruj ma'a jaysh al-muslimina, sai fara tanadin tafiya yaƙi tare da musulmai, takobinsa da sauran abubuwa. Fa qala lahu abna'uhu, ayansa suka ce yarhamukallahu ya abana, Allah ya ji kanka.
Ya babanmu, ko ka ce misali ka ce Allah ƙara maka lafiya ya babanmu. Laqad sirta shaykhan kabiran, ka zama tsoho yanzu, ka girma. Wa qad gazawta ma'a rasulillahi, ka yi yaƙi tare da manzon Allah, wa Abubakar, ka yi tare da sayyidina Abubakar, wa Umar, ka yi yaƙi tare da Sayyidina Umar. Fahalla rakanta ila rahati, shin ba za ka tsaya ka huta ba? Wa taraktana nagazu anka, ka ban mu tun da matasa ne mu je mu yaƙi, ko ba sai ka fita ba? Faqala, sai ya ce inna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah madaukakin sarki ya ce in firu khifafan wa thiqalan fa huwa qad istanfarana jami'an shuyukhan wa shubbanan wa lam yuhaddana sinnan. Allah ne ya ce ku fita, ku fita ko da kayan nauyi a kanku ko babu, ku fita wa jahidu ku jihadi. Sai ce to ai Allah bai ce kada tsoho ko tsohuwa su fita ba, walam yuhaddid lana sinnan, bai iyakance shekaru ba. Sun ma'aba suka yi suka yaki illa ya faru da sai dai sai ya fita. Wa bainama kana shaykhun mu'ammar Abu Talha ala bahar safinati, lokacin da Abu Talha Allah ƙara masa yana cikin wannan kwale-kwale jirgin ruwa ma'a jundul muslimina, tare da rundunar musulmi, fi wasu bahari, a cikin tsakiyar teku, mariba maraban shadidan, sai kama rashin lafiya mai tsanani, faraka ala isihil hayata, a wannan rashin lafiyar a cikin tsakiyar ruwa a nan ya yi ban kwana da duniya yau fati. Allah fara masa yadda. Kaga me ya samu shahada, ya tafi ta hanyar jihadi. Haka duka musulmuna ya bahasu lahu an jaziratin liyadfinuhu fiha, sai musulmai suka ringa tafiya da kwale-kwale suna ganin ya za a su samu wani ɗan tsibiri inda za su binne shi. Kaga kan ana tsakiyar teku, ba gaba ba ba ko ina ruwa ne, inda ba a samu tsibiri ma an nema a rasa. Haka suka ringa tafiya suna neman inda za su. Falam ya asuru ala mabtarahum illa ba'da sab'ati ayyam, bai samu tsibiri ba, suna cikin teku a kwale-kwale sai aka kwana 7. Ka san ruwan ba ƙarami ba ne, kuma sun tafi ne don ɗaukaka mai kalmar Allah. Aka kwana 7 wa Abu Talha masajji yana lulluɓe a cikin ruwa ya rasu bai da tsakaninsu, amma aka ce lam yataghayyar fihi shay'un ka annahu na'im, ba abin da ya canza, in ka gan shi kamar bacci yake yi. Wannan ba karamar karama ba ce. Yawa bayan Allah, Allah na masa haka. Akwai wanda ko binne su aka yi a ƙasa, ƙasa ba ta cin naman su, saboda Allah ya nuna suna da daraja a gurinsa. Akwai bawan Allah an ce mijin Saura Ummu Hani Ishu Ibrahim, sai da Usman, sai da Bashir Usman ne ko da ya rasu bayan shekara 10 a nan makabarta ta aka binne shi, sai aka ambaliyar ruwa ta buɗe kaburbura. Da aka je kabarinsa sai aka same shi likafarinsa ma bai komai ba, ballantana jikinsa. Aka ɗauko shi aka gyara kabarin aka mai da shi yadda yake, almajirin shi Ibrahim. Lokacin ake ba wani bayan Allah labari a kantin kwari ana hira, to shi mutumin irin mutane ne wanda su ba su yarda da ƙaramin waliye ba, ba sai na kama suna ba. Sai ce wannan ne ne ba na karama da Fir'auna ba ba sa ba ta fi shekara 1000. Wai shi da ka a ce wani ban Allah ya samu karama. Ko san laifin shi ba? Saboda batun zahiri ne. Sai wani a kusa da shi ce to na yarda Fir'auna ma yana nan gawarsa. To shi wannan da kafanin da ya shekara 10 bai lalace ba, a wani kamfani ake buga shi? Ko haka ba, in ba ka da karama shi wannan bawan Allah ba, to shi da kamfanin da ya shekara 10 bai komai ba, da wannan kamfanin da ake buga shi sai mu je mu siyo mu mu gani. Saboda haka idan Allah ya rufe zuciyar mutum ba ya son bayan Allah, to kuma sai dai kai haƙuri, kamar ya ɓata lokacin Allah akan shi. Allah ya sa mu dace. Wa fi qurbil bahri ba'idan an al-ahli wal watan na'iyan an al-ashiri was sakani dufin Abu Talha. Abu Talha ya rasu an binne shi a nesa inda babu gida gaba ba gida ba ba ɗan uwa, an aka binne shi. Ba abin da kuma ya fitar da shi sai neman yardar Allah da neman kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya fara masa yadda, Allah ya ba mu albarkacin su. Wannan shine Abu Talha, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ba mu albarkacin su. Na'am. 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 Ok, wancan mutanen wani ne yana tambaya ne akan wasu sha'irai guda biyu sun yi muƙabala, ɗaya ya ce annabi hasken Allah ne, ɗaya kuma ya ce ba hasken Allah ba ne. To irin wannan maganar wani lokacin abin da ya sa ni ban saka damuwa da ita ba, saboda ana muƙabala ne da mai hankali da mahaukaci. To bai kamata masu hankali su ringa sa baki ba. Bara abin mahaukaci ya ta haukansa, mai hankali kuma dama an san mai hankali ne. Amma abin da ya sa masu hankali suke sa baki, saboda kada masu ƙarancin hankali su kuma su shigo cikin marasa hankali su masu haukaci. Za ka sai a yi don tsamo da waɗannan masu ƙarancin hankali da masu ƙarancin ilimi. Amma in ba haka ba, Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya faɗa fa Alƙur'ani, me ma abin yin muƙabala akan wannan? Farko a cikin hadisin Jabiru bin Abdullahi al-Ansari, wani ke tambayar manzo Allah ne Allah ya fara halitta. Yace ya Jabir, nuru nabiyika, hasken annabinka. Daga hasken sa aka yi kaza, daga hasken sa aka yi kaza, gashi na farko Qur'ani shi Ibrahim ya kawo. Amma wasu mutanen abin da na fahimta, ƙiyayyar Shehu Ibrahim ce ta ja su. Duk abin da aka ce Shehu ya kawo a littafinsa, ko ba hadisi ne, sai sun karyata. Saboda hasaba da ƙiyayya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu. Yace habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. In za ka so mai son ka, kada ka zurfafa, wata ran zai iya zama maƙiyinka. In za ka ƙi maƙiyinka, kada ka zurfafa, wata ran zai iya zama masoyinka. To su wannan ba Allah sun zurfafa a cikin ƙiyayyar Shehu Ibrahim. Ba abin mamaki. Shi ne mai wannan magana da ake faɗa, wani wasu shi ne wani suna sha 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 wani shi fa wani hanyar ban annabi yake, wani ban annabi yake nan abu. Na ce ma ku rubuta ku aji, sai ya daina ban annabi. Ka ji wannan cikin gida, ka ji uwayensa a gaba shi ku zani zan rubuta. To ka wannan abin da za ku duba shi ne abin da mai hanzu yake faɗa: rabbi inna huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha'u. Ko shari'a ta Allah ce, shi yake shaida da wanda ya so. Kamar aina ma laysa aqilu qad ulima ma laysa yarhamu uqalau. Yawa ba abin da ba shi da hankali an kimsa masa abin da mai hankali ma ba shi da shi. Yace iza abal filu ma ata sahibul fili wa lam yanfa'u hijab wa zakau. Lokacin da giwa ta zo, shi ne kan giwar mutum ne mai hankali, yana son ta rushe Ka'aba, ko kuma giwar sai ta rushe ba ba nan wani hankalin a ciki, giwar dabba ta fi shi hankali. To da yawa ƙiyayya in ta yawa takan zama illa. Kamar mutum yana abu ba daidai ba, wani abu bai sani ba, kuma ba sun kasa gane wani abu. Shi Ibrahim yana da haɗari a cikin waliyan Allah, ba ma ba mai haɗari irin Shehu Tijjani. Shi da wahala mutum ka ji ya soki Shehu Tijjani ya mai lafiya, kuma da wahala ka ji mutum ya soki Shehu Tijjani ka bi shi a hankali, wata ran sai ka zo ya taɓa hadaran manzon Allah. Yanzu kuma Shehu Ibrahim halifansa ne. Don haka in dai mutum ya fara taɓa Shehu Ibrahim, ka tsaya ka auna a hankali, ya fara taɓa sahabbai, daga nan sai tafi wajen mai gidan gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Domin mutumin da zai ce annabi ba haske wani, me yake nufi? Kamar ba ka ce annabi ya kai, shi kuma ce bai kai ba, shi ne fa amsar. Kamar ka ce annabi ya isa, shi kuma ce bai isa ba, shi ne fa. Abin da zai ɓata maka rai, masu irin wannan da'awar suna yi da da'awar tauhidi. Wani sabon irin tauhidi ne haka nake manzon Allah. Duk wani tauhidi ba an ba kuma annabi a ciki, tauhidi ne bai da amfani. Kuma ba sun kasa ganewa, duk mutumin da ya zo maka da wani sabon tauhidi da ya saba da tauhidin da annabi gwari gwari abin da mutane suka fi sani, tauhidin irin su Shehu Usman ɗan Fodiyo suka zo da shi. Duk wanda ya zo maka da sabon tauhidi ba irin nasa ba, ban taba ce ba, wala ban taba ka ba. Ai ana son a bankare ka ne, a jawo ka, In kai mai kuɗi ne ka kai hidima a cikin kawo a gina masallaci ko ka kawo a gina kaza, ba gaskiya ba. Wannan tauhidin na iyayen da kakannin Allah shi tauhidin lafiyayye, ba haɗa Allah da komai a cikin bauta, ba haɗa manzon Allah da komai a cikin halitta gaba ɗaya. Shi ne tauhidin gaskiya. Kuma hikimar haka, idan aka rage ma darajar manzon Allah, akwai hikima fa, akwai da ake so a ji. Idan ka karɓa, to sai abu a fara yawa kuma ba ahadin manzon Allah. A sai shi da ƙarya ne. Ka taɓa ganin sharifi baki? Ba ka suke cewa ba. Ko annabi Adam irin ka ne? Eh, kuma an ce maka ɗan adam kuma ka yadda. Amma dan an ce ga sharifi baki jikan manzon Allah shekara dubu kaza da kaza, a ce ba ka yadda ba. A sabon manzon Allah ma akwai wanda ya taɓa haifar bakin yaro, matar shi balarabiya, shi balarabe. Yace ya Rasulullah, ka ga wani abu ya baki. Amma ya shi misali ya ce ka je ka duba cikin garkarka, ba ka ganin raƙumi da raƙuma ba farare a cikin su, sai ba an fari ko ba baƙaƙe sai a baki. A ba mafi abin da ya shi. To ba ma inda ake so a zo kenan, in aka fara kushe maka annabi, sai a fara kushe maka iyalan gidan annabi. Daga nan sai a fara kushe maka wasu daga cikin sahabbai. Daga nan abin da ake so shi a raunana imaninka, wata ran sai a baka bindiga ka zama ɗan Boko Haram. Kun san ma'anar Boko Haram? Ka kashe musulmi ɗan uwanka ka ce jihadi kake yi. Kuma ka sa fara duk inda ake fi abinci a duniya masu irin wannan aƙidan ne, wallahi. Wallahi duk mai aƙidar san manzon Allah wanda zai fana'i a cikin manzon Allah, ba yanda za a yi ka bashi bindiga ko ka bashi wani abu zai kashe ɗan uwan shi musulmi la ilaha illallah dan sun saba a fahimtar addini, wai ce zai jihadi, ƙarya ne. Ko ya habibihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdikum ila siratin mustaqim. Kamar kai kana cikin duhu, sai aka kawo fitila, sai ka ga haske, sai ka ga abin da ke gabanka da bayanka, ka san su, ka gane hanya. To annabi matsayinsa kenan. Duk duniya tana cikin duhu, annabi sai zai haska duniya, sai zama kowa da kowa ya ga inda zai je. Idan ka ce kai ba kai ba annabi ba hasken Allah ba ne, ba Allah ne. Har ma suna kawo wata shubha, mutum ba haka ne, wa Allah ne ya ciro hasken daga haskensa, kamar Allah yana da wani jiki. La hawla wala quwwata illa billah. To wannan sai ke mana shi abu ina kiyaye. Ba kun annabi ne. Kawai ba a so a bayyana a ce ba a san annabi. An riga an shiga addininsa. Eh. Oh, ma'ana duk makiya maulidi dama su ba su da sha'iri. Idan sun samu. Na'am. To kaga wanda ke na kila su suka saita shi. Na'am. Na sai kuma ba ka nemi abinci ne fa, na tuwo kawai ke nema. Na sai ki kuma ce ya sha ya mutu abin ba abin ne shi. Ya zai game da wanda yake cewa bai da hasken Allah ba ne. Allah tsare mana imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.